Salamu alaikum wa rahmatullahi. An ce in hannu ya ɗaya sai mai shi.
CNSP ko mu ce AES.
Muna kira da CNSP, gwamnatin mu mai albarka.
Muna kira ga gwamnatin ƙasarmu Nijar ta ji kukanmu da kukan sauran 'yan uwanmu da ke cikin ƙasashen da ake azabtar da su a can yadda ka san bayu.
Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da kuma ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré akan a dubi al'amuran waɗannan bayan Allah waɗanda suke ƙasar Libya da Algeria da kuma Mauritania.
Da cewa a kai musu agaji. Su ma 'yan ƙasa ne kamar yadda muke 'yan ƙasa, suna da 'yan uwa a nan, suna da ahali. Bai kamata a yi watsi da su ba. Ɗan ƙasa duk inda yake ɗan ƙasa ne.
Ma muna nuna goyon bayanmu ga 'yan ƙasa mu da ke Libya, Algeria da dukkanin ƙasashe waɗanda ke fuskantar wani hali, wani kunci cikin waɗannan ƙasashe. Sannan muna nema, muna kuma kira ga hukumomin ƙasarmu da su taimaka su samo muna solution ta fito da mutanenmu da a cikin wannan hali.
Kuma muna jajanta ma al'umma 'yan uwanmu 'yan Nijar, mazajen fama, mazajen daga 'yan Libya. Muna kira gwamnatinmu ta duba da a tsanake kuma da gaggawa a dibi lamarin 'yan uwanmu 'yan Nijar, 'yan Libya. Suna da matuƙar mahimmanci a zamantakewa ta ƙasa.
Wa mazal giɣ qusa s lḥukumat n akal-nnana amaran daɣ as zar Abdurrahman Tchiani. Abdurrahman Tchiani, mazal wa nara daɣ ak ked lḥukumat-nnek adu tuṣudam daɣ tamattay n Niger ta teqqim da Libya. Fell-as nna ya wahala, ata tarmasan, ata tawatan, ata waggin da kasaw. Ur telli nnuɣ wahala, ur tenn gurru. Ṣṣura d tamattay nnawan ta tahat Libya, tawi amazzu, timakow, ad ntagmad waya war akal.
Muna kira ga gwamnati mai albarka na Abdurrahman Tchiani, don Allah da duba 'yan uwanmu da suke Libya suna wahala, don Allah a kai musu agaji idan hakan ya samu, albarkacin wannan azumi da muke ciki.
Ba mu yarda 'yan uwanmu waɗanda ake ci ma zarafi ba a ƙasar Mauritania da Algeria da Libya, a nema muna solution. Mu a matsayinmu na 'yan ƙasa ba mu yarda ana ci musu zarafi ba.
Muna roƙon hukumar mu ta Nijar, don Allah da Annabi, wayannan mutanen laihin su ɗaya kawai na cewa ne ƙasarsu ta yi lokaci a ɓace, babu inda za su samu aiki, sai suka yi ta waje neman aiki, kuma yanzu su ga sunan an zo ana walakanta su saboda kawai sun yi ta neman halal. Muna kiran hukumar CNSP, dan Allah, mutunta ɗan ƙasa shine mutunta ƙasa.
Gwamnatin CNSP, wayannan bayan Allah 'yan Nijar yau neman taimakon Allah da naku kawai suke yi. Yau suna cikin wahala, suna cikin yani in ji Bambarawa, suna mace, suna neman taimakon ku kawai da taimakon Allah. Muna nema kuma in Allah ya yarda za ku iya alhorma da za ku iya ku taimaka musu. A hukumtar da ɗanka gida ya yi a hukumtar da shi daji. To muna nema ga CNSP, ya kamata ku dibi wa'annan bayan Allah a taimaka musu.
Barka da wunin ku, barka da shan ruwa. Wannan kira ne ga CNSP, ga 'yan uwa waɗanda a cikin waɗannan ƙasashen da suke samun matsala, waɗanda Mauritania da Libya da Algeria. Da Allah a yi ƙoƙari a maido mana 'yan uwanmu a ƙasashenmu.
Yanzu abin kan mai uwa da wabi ne, sai wanda ya gani. Don haka wannan kira ne muke yi ga hukumominmu, ga shugabanni, su ga wa'annan ƙasashe su zamna da su, harka ta diplomasiya, harka ta maƙwabtaka, harka ta zumunci ta tsakanin musulunci da ke da kwai, su duba su ga yaya ne za su hitar da al'umma su da mutanensu wanda suke cikin mawuyacin hali da wanda kuma suke ma kahin abin ya saye su. Saboda Bahaushe yakan ce duk abin da ya ci na baki baki ba zai bari na ƙurya ba.
Da Allah a kula da su, su ma 'yan ƙasa ne, saboda suna fuskantar wulakanci a cikin waɗannan ƙasashe guda uku. Kenan ya kamata a kula da 'yan ƙasa, su ma 'yan ƙasa ne, insha Allah.
Ɗan uwanmu suna cikin mawuyacin hali, suna cikin mugun mugun hannuwa. Ba mu yarda ba, muna neman a nuna musu su, su ma 'yan ƙasa ne.
Don haka wannan kira ne muke wa shugabanni su duba halin da mutane suke ciki. Abin ya fara yin ƙarfi, abin ya fara yin ƙarfi. Allah Ubangiji ya tsayar da wannan al'amari, Allah kawo ƙarshensa, Allah kawo zaman lafiya.
Allah ya sa hukumar mu ta ji wannan kira.
Allah ya sa a dace.
Assalamu alaikum.